A cikin labaran za a ji cewa 'yan Najeriya sun buƙaci a rage farashin mai, inda suka yi barazanar gudanar da zanga-zanga. Wasu 'yan bindiga sun halaka akalla mutane bakwai a al'ummomin jihar Plateau. Kuzarin wutar lantarki ya karu zuwa megawatt 5,313 a karin farko cikin shekaru 3. A ƙetare kuwa za a ji cewa an harbi Bobi Wine a kafa a yayin wani rikici da jami'an 'yan sandan Uganda. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da ku a cikin labaran ƙasa da na ƙetare yau Laraba 30 ga watan shekara ta 1446 bayan hijira, daidai kenan da 4 ga watan Satumba na shekarar 2024 miladiya. Kanin labaran aka saurara, sai a gyara zama don cikakkun su tare da ni Khadija Nasir. Al'ummar Najeriya na ci gaba da mai da martani game da ƙarin farashin man fetur da kamfanin sarrafa albarkatun mai na ƙasa NNPCL ya yi. Suna mai cewa hakan zai ƙara jefa al'ummar ƙasa cikin matsanancin hali. Tun bayan da aka cire tallafin mai a shekarar da ta gabata, farashin man fetur ya yi tashin kaurin zabi daga naira 190 zuwa naira 1,000 akan kowace lita. Duk da yanayin matsin da ake fama da shi a yanzu, kamfanin NNPCL ya ƙara farashin mai daga naira 620 zuwa naira 855 da ƙarfe 11 na yau. Gidan man kamfanin da ke Murtala Muhammad Way yana sayar da mai akan naira 904 akan kowace lita, yayin da gidan mai na AA Rano yake sayar da litar mai akan naira 980. Sai dai da yake ganawa da wasu masu ababen hawa na haya da masu zaman kansu, wakilin Victor Christopher ya labarta mana cewa sun bayyana rashin jin daɗin su a game da ƙarin farashin man, inda suka ce da gangan gwamnatin tarayya ke ƙara jefa al'umma cikin yanayin wahala.
Shugabannin nan namu gaskiya fi sabilillah so suke su kashe mu da ranmu. Yanzu ga nan na nan santara gidan man na Erano, na fa awa ɗaya ban sha man nan ba, kuma duk da haka akan naira 980 suke sai da man nan.
Mutane gaskiya ba su karɓa harkar nan yadda ya kamata ba. Wani sai kun yi takace ne ce da shi akan yanayin yadda ka gaya masa kuɗi, wani ya zage ka ya ce baka da adalci.
Ba ga abincin ba, ba ga man ba. Wasu gidajen man gashi suna ba mu man kusan 980, wani wurin ma 1,000 da wani abu.
Abinci ma ci ɗayan neman gagara yake. Allah fa zai mana isabi, kuna ɗanɗana mana azaba, masifa ta yi yawa, talauci ya yi yawa. Yanzu ga layin mai muke yi 1,100 mai. Ku ji tsoron Allah, shugabanni.
A nan kuma ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa ta buƙaci gwamnatin tarayya da taimi a rakoma baya wajen dawo da farashin litar man fetur akan yadda yake a baya, la'akari da halin matsi da al'ummar ƙasar nan ke fama da shi. Shugaban ƙungiyar Lucky Emonefe shine ya yi wannan kiran yayin da yake ganawa da kamfanin dillancin labarai na ƙasa NAN a yau a Abuja. A jiya dai mahukuntan kamfanin man fetur na ƙasa NNPCL suka amince a ƙara farashin litar man daga naira 568 da 617 da yake a baya zuwa naira 855 da naira 897 kowace lita guda, inda farashin zai bambanta da nisan da gidajen man mallakinsa suke. Mataimakin matakin ƙara farashin na NNPCL ya fara aiki ne a gidajen mai mallakinsa a Abuja, inda suke siyar da lita guda daga naira 897 sabanin 617 da ake siyar da shi a baya. A wani ci gaban kuma, shugabancin ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa na NANS ya musanta raɗe-raɗin da ake cewa yana shirin shirya zanga-zanga da za ta dakatar da komai manyan biranen ƙasar nan. Ƙungiyar ta NANS ta ce bata ba da wata sanarwa ko nuna goyon bayanta ga duk wani nau'in zanga-zangar da ake shirin yi a ƙasar nan ba, tana mai bayyana zargin a matsayin zuƙi ta malle. A sanarwar da shugaban ƙungiyar Akinte Babatunde ya fitar a jiya Talata, ya ce ƙungiyar su ta NANS mai zaman kanta ce kuma bata mara wa ƙudurin wata ƙungiya baya. NANS ta ce maimakon komawa zaman lafiyar ƙasar nan barazana, ta mayar da hankali wajen wayar da kan mutane muhimmancin zaman lafiya da tattaunawa da masu ruwa da tsaki kan hanyoyin da za su kawo wa al'umma ci gaba. Nan kuma gwamnatin jihar Legas ta takaita ta tsawaita tsarin yin aiki a gida ga ma'aikatanta na tsawon watanni 3.
Gwamna Babajide Sanwo-Olu ne ya amince da tsawaita aiwatar da tsarin ta cikin wata sanarwa da ke ɗauke da hannun shugaban ma'aikata na jihar Bode Ogoro a yau. Kamfanin dillancin labarai na ƙasa ya bayyana cewa a ranar 28 ga watan Fabrairu ne gwamnan ya ba da umarnin cewa ma'aikata su riƙa yin aiki daga gida na wasu kwanaki. Ya ba da umarnin cewa ma'aikata da ke mataki na 1 zuwa 14 suna da damar yin aiki daga gida na kwanaki 2, yayin da kuma waɗanda ke mataki na 15 zuwa 17 aka ba su damar gudanar da aikin su daga gida sau ɗaya a sati. To ƙungiyar 'yan jari bola ta ƙasa ta bayyana cewa ba za ta lamunci mambobinta suna siya tare da sayar da kayayyakin sata ba, inda ta yi gargaɗin cewa duk wanda aka kama da aikata hakan zai fuskanci hukuncin shari'a. Shugaban ƙungiyar reshen jihar Kano, Comrade Aminu Hassan Soja, shine ya bayyana hakan a yau a yayin ƙaddamar da kwamitin ƙungiyar a faɗin ƙananan hukumomi 44 na jihar Kano. Soja ya ƙara da cewa kwamitin an ƙaddamar da shi ne don wayar da kai akan sana'ar jari bola.
Ku gaya wa duk wani ɗan gwangwan, kamar da kuka san mun haramta siyan duk wata waya ta amo tebur ko kuma farar waya ta KESCO. Ku gaya masu wannan haramcin yana nan, kuma ba za mu ɗaga kowa kafa ba. Idan muka kama shi, za mu tabbatar da cewa an hukunta shi. Idan muka kama ɓarawo daga waje, ba za lalle ba ne ma mu tsaya kai da fata wajen hukunta shi kamar yadda za mu tsaya kai da fata wajen hukunta ɗan ƙungiya, saboda su suke ɓata mana suna.
Da yake ganawa da wakilin mu Bashir Faruk German iya, shugaban Algon Alhaji Usainu Umar Maliya ya ce kwamitin zai yi aiki kafada da kafada da jami'an tsaro don tabbatar da ganin an gudanar da sana'ar a kan ka'ida.
Su 'yan task force da su zage dantse su yi aiki yadda ya kamata, ba sani ba sabo, akan dukkan wanda aka same da wani abu na rahin daidai a hukunta shi, da kuma kira ga su jami'an ƙananan hukumomin da muka nada su ma da su yi aiki kafada da kafada da hukumomin tsaro na kowane fanni, kama daga civil defense da 'yan sanda da 'yan sintiri vigilante kenan da kuma sauran al'ummar gari. Wasu ɓata gari suna shiga suna kawo mana ɓace da sauran abubuwa, yasa muka ga ya dace mu kafa wannan ƙungiya mai albarka da dukkanin jami'ai domin kare kadarorin gwamnati da kadarorin al'umma da kuma mu ma namu gaba ɗaya.
A wani labarin kuwa, gwamnatin jihar Kano ta shawarci masu gidaje da 'yan kasuwa waɗanda aka sanya musu alamar rushewa da su rushe gine-gidensu kafin lokaci ya gure. Kwamishinan ƙasa da tsara birane Abdul-Jabbar Muhammad Umar ne ya ba da wannan shawara bayan da ya aike musu da saƙon su tattara kayansu su bar wajen ga masu gidaje da 'yan kasuwa da ke yankin Darmanawa da Gyaɗe-gyaɗe da kuma Bank Road. Abdul-Jabbar ya alakanta yawaitar samun ambaliyar ruwa a jihar da yin gine-gine ba bisa ka'ida ba, inda ya jaddada cewa gwamnatin jiha za ta ɗauki tsatsauran mataki akan masu gidaje da 'yan kasuwa wuraren da al'amarin ya shafa. Abdul Jabbar, wanda darakta a ma'aikatar Hamid Sidi Ali ya wakilta, ya buƙaci mutanen da abin ya shafa da su kai rahoton ga ma'aikatar ko kuma su fuskanci hukuncin doka.
Mun je Darmanawa, Ado Bayero City, mun je Gyaɗi-Gyaɗi kan hanyar Zaria, mun je Bank Road inda muka samu wani ya zo yana gini akan hanya wanda ko kaɗan ba yanda za a gwamnati ta baka izini kai gini akan hanya. To shi gini ma yake kan hanya ya toshe hanyar da take bayan hukumar tattara kuɗin haraji da ofishin 'yan sanda na cikin birni. To shi ma mun sa alama cewa a dakata, kuma muna gayyata sai zo mu san dalilin ko takardar da aka bashi na izinin wannan aiki. Haka kuma mun je Kumbotso inda aka samu wasu sun yayyanka filaye a ƙarƙashin wutar lantarki na haitin shi. To duk nan ma mun je mun sa alama kuma mun tsayar da duk ma abin da ake a wannan waje.
Hukumar kula da masu hidimtawa ƙasa NYSC ta baiwa masu hidimtawa ƙasa tabbacin cewa da zarar ma'aikata sun fara karɓar mafi kankantar albashi kamar yadda gwamnatin tarayya ta amince, su ma za a ƙara musu nasu albashin. Babban daraktan hukumar Brigadier Janar Yushau Ahmad ne ya ba da tabbacin a yayin da yake magana da wasu da masu hidimtawa ƙasa a sansanin horar da su da ke ɗakin gari a jihar Kebbi da kuma Wamako da ke jihar Sokoto. Ya ce ya yaba musu bisa jajircewarsu wajen hidimtawa ƙasa da kuma gudunmuwar da suka bayar wajen samar da cigaban ƙasa. Janar Ahmad ya kuma buƙace su da su yi amfani da wannan dama wajen samar da cigaba a rayuwarsu tare da yin shiri don ganin sun inganta rayuwarsu a nan gaba.
Tsohon mai magana da yawun ɗan takarar jam'iyyar Labour a zaɓen shekarar 2023 Peter Obi, Kenneth Okonkwo, ya ce Najeriya tana buƙatar sabbin shugabannin siyasa a shekarar 2027. Okonkwo ya yi kira ga shugaban ƙasa Bola Tinubu da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar da kuma Obi da su koma gefe su baiwa sabbin jini damar tsayawa takara. Ya bayyana haka ne a yayin da yake ganawa da gidan talabijin na Arise, inda ya ce jam'iyya mai mulki da sauran jam'iyyun hamayya sun gaza biya wa 'yan Najeriya bukatunsu. Kiran nashi na zuwa ne a daidai lokacin da aka samu rahoton cewa manyan 'yan takarkari daga jam'iyyun hamayya a Najeriya suna shirin yin haɗin gwiwa don kawar da jam'iyyar APC daga kan mulki. Ɗan takarar gwamna a ƙarƙashin jam'iyyar Labour a zaɓen gwamnan jihar Imo na shekarar 2023, Sanata Ethan Achonu, ya bayyana hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC a matsayin wani ɓangare na jam'iyyar APC. Achonu ya yi wannan ikirarin ne ga manema labarai a yau a Owerri, a yayin da yake mayar da martani ga hukuncin da kotun koli ta yanke a ranar Juma'ar da ta gabata akan zaɓen gwamnan jihar Imo. Kotun dai ta tabbatar da gwamna Hope Uzodinma a matsayin wanda ya nasara a zaɓen gwamnan jihar. Da yake mai da martani a game da zargin, mai magana da yawun hukumar INEC a jihar Imo, Mary Ann Gods Light, ta ce INEC hukuma ce mai zaman kanta kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa ya tanada. Ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa NBA ta ba da lauyoyi kyauta da za su tsayawa waɗanda aka kama yayin zanga-zangar nuna adawa da tsadar rayuwa a shari'ar da ake da su a kotunan ƙasar nan. Shugaban ƙungiyar ta NBA, Afam Osigwe, shine ya sanar da hakan a shafinsa na X a yau Laraba, inda ya umarci rassan ƙungiyar ta NBA a matakin jihohi da ta sanya ido wajen ganin yadda shari'ar za ta kaya. Tara daga cikinsu, wato tara daga cikin masu zanga-zangar nan ta adawa da tsadar rayuwa, na ci gaba da zama a gidan gyaran hali na Kuje bayan da aka tuhume su da laifin cin amanar ƙasa, yayin da ake ci gaba da tsare wata mata daga cikinsu a gidan gyaran hali na Suleja. Dubun dubatar masu zanga-zangar da mutane ne dai suka fito tattaki tare da yin zanga-zangar akan nuna adawa da halin matsin rayuwa da yunwa da al'umma ke fama da shi a ranar 1 zuwa 10 ga watan Agustan shekarar, wato shekarar nan da muke ciki. Karamin ministan tsaro Bello Matawalle ya jaddada cewa shugaban kasa Bola Tinubu bai nuna bangaranci ga yankin Arewa wajen raba mukamin kunshin gwamnatinsa ba, la'akari da yadda ya ba da muhimman mukamai na ɓangaren tsaro ga 'yan Arewa. Matawalle ya ce matakin da shugaba Tinubu ya ɗauka wajen miƙa mukamin ya fahimci waɗanda suka fito daga yankin da matsalar tsaron tafi kamari su ne za su kawo ƙarshen matsalar na dindindin. Ministan ya bayyana hakan ne yayin wata ziyara da ya kai jihar Sokoto ta wato ta dakarun da ke gudanar da subaman haɗarin daji a shalkwatar rundunar soji ta 8 da ke jihar Sokoto. Matawalle, wanda ya samu rakiyar shugaban hafsan sojin ƙasar nan Janar Christopher Musa, ya ce ziyarar na daga cikin umarnin da shugaban ƙasa ya bayar lokacin da yake ƙasar China akan yadda za a ƙarfafa tsaro a yankin. Shugaban ƙungiyar gwamnonin Arewa kuma gwamnan jihar Gombe Muhammadu Yahaya ya yi Allah wadai da harin baya-bayan nan da aka kai Mafa da ke ƙaramar hukumar Tarmuwa ta jihar Yobe. Rahotanni sun tabbatar da cewa wasu 'yan bindiga da ake zargin 'yan Boko Haram ne suka kai harin tare da satar kayayyakin mutane da kuma cinnawa gidaje da dama wuta a ƙaramar hukumar. A wata sanarwa da babban daraktan kula da harkokin yada labarai na gidan gwamnatin jihar Gombe Ismaila Misili ya fitar, Gwamna Yahya ya bayyana harin a matsayin rashin imani da tausayi da ya cutar da iyalai da dama da kuma al'ummar yankin. Ya kuma yaba wa hukumomin tsaro bisa jajircewar su kan yadda suke yakar 'yan ta'addan tare da bayyana buƙatar zage damtse wajen kamowa tare da hukunta waɗanda suka kai harin. Wasu 'yan bindiga sun kai hari yankin Dafo da ke karamar hukumar Bokkos ta jihar Plateau tare da halaka mutane bakwai. Brigadier General Gakji Shipi mai ritaya, mashawarci na musamman ga gwamna Caleb Mutfwang ne ya bayyana hakan ga manema labarai a yau Laraba a birnin Jos. Gakji ya kasance shine jami'in tsare-tsare na shirin sumaman Rainbow da haɗakar jami'an tsaro na jihar ke yi. Ya ce kawo yanzu al'amuran sun dawo daidai a yankin da al'amarin ya auku.
Inda aka ƙaddamar da bincike na ganin an kamo tare da hukunta waɗanda suka aikata ɗanyen aikin. A nan kuma gwamnatin jihar Anambra ta hanyar ma'aikatar mata ta tsare wata mata Esther Obidigwe da yaranta guda biyu Ozioma Obidigwe da kuma Obuka Obiduke kan lakaɗawa mahaifinsu duka. An tsare su ne bayan da wani mutumi mai shekaru 75 a duniya, Romanus, ya kai rahoton ga ma'aikatar. Da yake ba da bayanin yanayin zamantakewarsa da iyalan shi a ofishin kwamishiniyar. Obidigwe, wanda tsohon ma'aikacin gwamnati ne, ya bayyana cewa iyalansa suna dukan shi akai-akai. A cewarsa, abin da ya sanya suka yi mishi dukan shine yar shi Ozioma ta sayar da itace ba tare da amincewarsa ba. A saboda haka ya ƙoƙarin sanin dalilinta na yin hakan, sai suka yi mishi ruddubu, suka ɗaure shi tare da yin amfani da ƙarfe suka yi mishi duka wanda ya yi sanadiyar ji mishi raunuka. Ana shan labaran ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na mita 93.1 a zangon FM. To a cikin labaran dai, akalla ɗaruruwa, wato mutane ɗaurarru guda 3,590 ne ke jiran azartar musu da hukuncin kisa a gidan gyaran hali da tarbiyya da ke faɗin ƙasar nan. Mai magana da yawun kakakin hukuma mai kula da gidajen gyaran hali ta ƙasa, Abubakar Umar, ne ya bayyana hakan yayin wata hira da kamfanin dillancin labarai na ƙasa Abuja. Umar ya kuma ƙara da cewa adadin ɗaurarren da ke zaman kaso a faɗin ƙasar nan ya kai 84,741, wanda daga cikinsu akwai maza guda 82,821, mata kuma guda 1,920. Kakakin rundunar ya kuma ƙara da cewa ɗaurarrun da ke jira a yanke musu hukunci sun kai 57,750. Karfe 6 da minti 18 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi. Mai sauraro na da damar wallafa ra'ayin shi akan labaran da muke kawowa ko kuma kallon mu kai tsaye ta shafinmu na Facebook akan Arewa Radio 93.1. To yanzu kuma za mu tsallaka ƙasashen ƙetare. An harbi jagoran adawa da gwamnatin Uganda Bobi Wine a kafa yayin karin da suka yi da 'yan sanda a kusa da birnin Kampala, inda ya jikkata sosai, a cewar jam'iyyar sa ta National Unity Platform. Faifan bidiyon da aka yada ya nuna Wine da aka fi sani da Kyagulanyi Sentamu. Magoya bayansa sun yi gaggawar shigar da shi mota bayan aukuwar lamarin a Bulindo da ke garin Wakiso. Sai dai ba a kai ga tabbatar da rauni na harbin bindiga ne ko kuma barkono mai sa hawaye da aka harba ba, amma hotunan sun nuna yadda jini ke zuba a ƙasan gwiwarsa ta hagu. Wine, wanda fitaccen jagoran adawa ne, ya tsaya takarar shugaban ƙasa da shugaba Yoweri Museveni a shekarar 2021. Ya kuma fuskanci ƙalubale da barazana da dama, sai dai wannan ne karan farko da ya ji rauni a tafiyar siyasa.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Cibiyar samar da wutar lantarki ta ƙasa ta samu, wato kuzarin wutar lantarki kenan, ya ƙaru da megawatts 5,313, wanda ya zamo adadi mafi yawa a tsawon shekaru 3 da aka samu. Ministan wutar lantarki Chief Adebayo Adelabu ne ya bayyana hakan a yayin da yake jawabi a wani taron da ya gudana a birnin Beijing na ƙasar Sin a jajibirin buɗe taron haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen Afirka da Sin a jiya. Adelabu ya yi kira ga kamfanonin rarraba lantarki da su yi amfani da damar wajen amfani da ƙarin makamashi don hana faɗuwar turakun samar da wutar lantarki. Ya ce ana samun yawan faduwar turakun ne a duk lokacin da aka samar da wutar lantarki, kuma hukumar da ke tunkuɗo lantarkin ta Discos suka ƙi amfani da ita. Ya ƙara da cewa ci gaban zai ƙarfafa gwiwar masana'antu su sayi makamashin lantarki mai yawa.